Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Rayuwata kashi na biyu, wadda Abdulrahim Yusuf Bulangu ya rubuta, ni Bashir Abdulaziz Bulangu nake kawo muku. Sai ku biyo mu a cikin labarin. Assalamu alaikum masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashi na baya mun tsaya ne inda ranar da na je ƙofar gidansu Aisha na tura a kirawo ta. Bayan wani lokaci sai ga ƙanwarta ta fito ɗauke da takarda. Bayan mun gaisa ne da ita take shaida min da cewa ga wannan takardar, in ji Aisha yayarta. Bayan na karɓi takardar na dubi Aminan na ce da ita, "To ina Aishan ta tafi?" Da alamun mamaki Amina ta dube ni ta ce, "Au, kai baka san aure za ta yi ba a satin nan? Yanzu ma haka alhajin da za ta aura ne ya zo ya ɗauke ta suka tafi sayayyar wasu kayayyaki kafin ranar auren nasu ta zo." "Aure kuma, Amina?" na tambaye ta da alamar tsoro da mamaki a fuskata. "Tabbas aure yayata za ta yi, ita da Alhaji Muhammadu Mai Naira, wadda ake wa laƙabi da Ɗan Fulani," Amina ta ce da ni. "Waye kuma Alhaji Muhammadu Ɗan Fulani?" na tambayi Amina. "Wani hamshakin mai kuɗi ne wanda ake ji da shi a duk faɗin jihar nan," Amina ta bani amsa. "Shikenan Amina, na gode da kika fito fili kika sanar da ni gaskiyar abin da ke faruwa. Don haka ni zan wuce gida," na ce da ita. "To shikenan Abdul, amma ina so ka sake haƙuri da abin da yayata ta ma, don kuwa ni ma wallahi ban ji daɗin haka ba," Amina ta ce da ni da alamun tausayi ƙarara a fuskarta. Duk da baƙin cikin da yake damuna, sai da na ji ɗan farin ciki ya ɗarsu a zuciyata. Na dubi Amina na yi wani fatalwar murmushi na ce, "Karki damu Amina, komai ya wuce, don haka ni zan tafi gida." "To Abdul, yanzu sai yaushe za ka dawo kenan?" Amina ta ce da ni kanta a sunkuye tana kallon ƙasa. Dubanta kawai na yi sannan na ce, "Amina kenan, ai ba gun wanda zan zo tunda yayar taki za ta yi aure, kuma kin ga dama gunta nake zuwa," na ce da ita. "Haba Abdul, yanzu kana nufin ka daina zuwa kenan? Ai ya kamata kana zuwa ko shira kana taya ni, kaga sai na maye ma gurbin yaya ta Aisha da ka rasa," Amina ta ce da ni. Murmushi kawai na yi sannan na ce, "Karki damu Amina, zan ke zuwa ina taya ki shira kamar yadda kika buƙata, don haka ni zan tafi, sai na dawo kenan." "To shikenan, sai ka dawo ɗin Abdul," Amina ta ce da ni. Haka na nufi gida zuciyata cike tab da tunane-tunanen wannan hali na butulci da Aisha ta min. A wani ɓangare kuma na cikin zuciyata yana min tunanin wanne dalili ne yasa Amina ke son na ke zuwa ina taya ta hira, har ma take ce min zan maye gurbin yayata da ita. Da haka har na ƙarasa ɗaki na, ina zuwa na yi tsalle na hau kan tsohuwar katifata. Ƙura ta tayi sama kamar an yi watsi da ninkakkiyar ƙasa. Sauro sama da 30 suka taye suka yi sama da gudu suna kuka da alama Allah ya isa suke ja min saboda tahinsu da na yi a wannan lokacin. Ban damu da su ba, haka kuma ban damu da ƙurar da ta cika min ido ba. Haka na kwanta akan katifar tawa mai kama da gadon kara saboda tauri, domin ni dai ji na yi ana cewa katifa laushi ne da ita. Amma abin mamaki, tawa katifar sai ka ce ƙasa aka yi ta, da ƙasa aka yi ta saboda tauri. Na zaro takardar da Amina ta ban ta ce in ji yayarta Aisha. Na buɗe ta na fara karantawa kamar haka. "Me ya fi kuɗi?" Haka na fara gani ta rubuta a farkon wasiƙar tata. Sannan ta ci gaba da cewa, "Abdul, ban so a ce na rasa ka ba, saboda kai ne ka taɓa shiga zuciyata lokaci ɗaya, ma'ana kai ne na fara ƙauna a cikin dukkan samarina. To sai dai a gaskiya na fi ƙaunar kuɗi fiye da komai, don kuwa ba ruwana zan iya watsi da komai na kama masu gidan rana, don kuwa muna shiri da su, su ne jin daɗi kuma su ne farin ciki, walwala har ma da kwanciyar hankali. Hakan ya sa ba na kula duk wasu samari da suke zuwa gare ni, saboda a cikinsu babu wani wanda ya mallake su. Dan da a ce akwai.
Don da a ce akwai, da zan maƙale masa kamar kurar ƙafa kurar ƙarfe. Kuɗi su ne ke taka rawar gani a wannan zamanin, Abdul, don za ka ga har sayan soyayya suke, kamar yadda aka yi amfani da su aka saye soyayyarka a zuciyata. Daga ƙarshe nake shawartar ka akan ka je ka nemi kuɗi, domin da a ce kana da kuɗi, to da ba wani dalili da zai sa na guje ka. Don haka kai ma Allah ya baka mai son ka tsakani da Allah, domin ni kan na samu inda zan raɓe na kara haƙarƙari na. Don haka ina mai gayyatar ka zuwa ɗaurin aure na da za a gabatar a satin nan da ni da Alhaji Muhammadu Ɗan Fulani. Daga Aisha Adam. Ban yi mamaki ba da na ji hawaye sun fara sartuwa idanuna bayan na gama karanta wasiƙar da Aisha ta rubuto min. Lokaci guda na ji kaina ya fara sarawa, wani matsanancin zogi yake kamar ana sara min gatari. Sannan lokaci guda na ji wata sassanyar iska ta fara busawa tana ratsa ni, jikina kama karkarwa irin ta rawar sanyi. Hakan ya bani tabbacin cewa zazzaɓi ne fara kama ni. Don haka na jawo mayafina wanda yake can gefe guda a ajiye. Rabon da na wanke mayafin nawa har na manta, a hakan na rufe jikina da shi. Ya zamana zafin ya rage ya zame min biyu, da zafin zazzaɓi da kuma zafin butulcin da Aisha ta min. Da haka har bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Sai da na jima ina barci kamar ba zan tashi ba sanadin da zafin zazzaɓin, sannan na farka sanadin ƙarar wayata da na ji tana yi tana. Na dubi fuskar wayar, na ga ashe baƙuwar namba ce da ita ake kira na. Tun kafin na ɗaga wayar ta katse. A sannan ne na ga yawan kiran da aka min da wannan namba, don kuwa aƙalla kiran ya kai 10, duk ina bacci ban samu na ɗaga ba. Na yunƙura na tashi tsaye, na je na yi alwala, sannan na dawo ɗaki na ɗauki wayata, sannan na kira wannan namba da aka yi ta kirana da ita. Ai kuwa tana shiga aka ɗauka. Tun kafin na yi magana aka ce da ni, "Salamu alaikum Abdul, Amina ce ke magana." "Ok Amina, kina lafiya?" Na ce da ita cikin ƙaramar murya irin ta wanda ya tashi a bacci. "Lafiya ƙalau Abdul, na kira ka na ga baka ɗauka ba, me ya faru?" Amina ta tambaye ni. Shiru na yi na ɗan wani lokaci ban ce da ita komai ba. "Ka yi shiru Abdul," na ji muryar Amina tana faɗa daga ɗaya ɓangaren. Na yi ajiyar zuciya sannan na ce, "Amina, wallahi bacci nake tun daga lokacin da na ƙaraso gida, sanadin matsanancin ciwon kai da kuma zazzaɓin da suka rufe ni a lokaci guda." "Ayya Abdul, ya jiki? Ina fatan yanzu ka samu lafiya ko?" Amina ta ce da ni da alamun tausayawa a muryarta. "Kar ki damu Amina, yanzu kam na ɗan ji sauƙi ko kuma na samu lafiya," na ce da ita a taƙaice. "Abdul, kaji gobe ne auren na Aisha ita da Alhaji ɗan Fulani." Amina ta juya akalar hirar tamu. "To Allah ya sanya alkhairi," na ce da ita. "Yaushe kenan za ka zo gare ni Abdul?" Amina ta tambaya. "Kar ki damu, zan zo gare ki Amina nan da kwana 3," na ce da ita. Haka muka yi sallama na ajiye wayar. Kwanci tashi har kwana 3 ta zo. Tun da sanyin safiya sai ga kiran Amina. Bayan na ɗauka take sanar da ni yau ne fa ranar da na ce zan je gidansu gare ta. Murmushi kawai na yi sannan na ce, "Ina sani Amina da cewar yau na ce zan zo gare ki, sai dai abin da ban sani ba shine har yanzu ba ni da masaniyar abin da za ki faɗa min, duk kuwa da cewar kin riga kin ce shira kawai zan ke taya ki. Ko Amina?" Na ce da ita. Baya da hirar ma akwai maganar da nake so na faɗa maka, amma har sai ka zo dai, Amina ta ce da ni. "Shikenan, ina zuwa da yamma," na ce da ita. Haka muka yi sallama da ita na ajiye wayar. Tun kafin yamma ta yi na shiri na tsaf na nufi gun Amina, ƙanwar Aisha, tsohuwar budurwata. Ina zuwa na iske ta ta fito ƙofar gidan tana jira na. Bayan mun gaisa ne take faɗa min abin da ke ranta. Bayan mun shiga gida ta ce da ni, "Abdul, Aisha ta yi aure ta barka, don haka me zai hana kai kuma ka mayar gurbinta da ni? Ma'ana ka so ni, na ma alƙawari zan so ka tsakani da Allah, kuma zan aure ka duk da halin kunci da talaucin da kake ciki." "Gaskiya na gode Amina da abin alkhairin da kika min, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Don haka na amince ni ma zan aure ki matuƙar zaki aure zaki riƙe alƙawari." Tun daga ranar soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninmu. Ya kasance Amina tana nuna min so da ƙauna tsakaninta da Allah.
Har muka fara maganar aure. Aka sa rana sati 2 masu zuwa za a yi mana aure da Amina. Ai kuwa ranar na zuwa aka gabatar da bikin ba tare da an sanar da Aisha cewa ni ƙanwarta Amina za ta aura ba. An dai sanar da ita cewar za ta yi aure, amma ba a faɗa mata wanda za ta aura ba. Da haka ita ma bata samu damar zuwa bikin ba. Haka muka ci gaba da zama ni da amaryata, tana nuna min so da ƙauna. Can kuwa a gidan amarya Aisha, tun ranar da ta tare mijin nata ya bar ƙasar sakamakon zai je don gabatar da wata gayyata da aka yi masa, bai dawo ba. Sai da ya kwana 3, hakan ma da ya dawo ko zama bai samu ba, ya sake wucewa wata jihar. In taƙaice muku dai, haka Aisha ta yi ta zama cikin haƙuri har ranar da haƙurinta ya ƙare, ta kira mai gidan nata a waya. Bayan ya ɗauka take ce da shi, "Haba mai gida, yau sati na nawa a gidanka ina zaune ba tare da ka kusance ni ba? Ko ka san ni ma ina da buƙatar samun wanda zai na kulawa da ni kamar sauran mata?" Ha ha ha, yayi dariya ta can ɗaya ɓangaren, sannan ya ce, "Haba amarya, ai haka nake, dole sai kina haƙuri da ni tunda gashi baki rasa komai a rayuwarki ba a cikin gidan, don haka ki yi haƙuri har zuwa lokacin da zan samu hutu." Tun daga wannan lokaci shaiɗan ya fara shiga zuciyarta yana mata huɗuba, har ma ta fara bin shawarar da ya bata akan za ta fara nemowa wani yana taya ta kwana, matuƙar mijinta ba zai na damuwa da ita ba. Ta tashi a hankali ta fara tafiya a ɗakin kwananta kamar kazar da ya fashewa a ciki. Tana zuwa ta janyo kayanta na bacci ta sa, ta koma ta zauna a kan gadonta, ta ƙura wa siffar jikinta idanu. Hankalinta ya yi ƙololuwa wajen tashi, ta ma rasa yadda za ta yi. Nan take tunanin ya ɗarsu a zuciyarta akan ta kira abokiyar shawararta. Nan take ta ɗauko wayarta da ke can gefe guda, ta yi kira gami da karata a kunnenta, tana jiran ta ji wayar ta shiga. Can ɗan wani lokaci sai ta ji an ɗauka. "Hello ƙawata amarya, kina cin daɗinki?" Aisha ta ji an faɗa ta can ɗaya ɓangaren. "Ina daɗin da nake ci a nan, Salma?" Aisha ta tambayi ƙawarta da suke wayar tare. "Haba amarya Aisha, ke kuwa ai dole a ce da ke kina cin daɗinki, dan na san duk matar da take auren Alhaji ɗan Fulani mai naira, to kuwa dole a shaƙata ta shaƙata ta wala." Ƙawarta da ta kira da Salma ta kuma cewa, "Wato Salma, akwai matsala gaskiya, don haka ne ma yasa na kira ki," Aisha ta ce da ƙawarta ta. "Matsala kuma, Aisha?" Salma ta tambaye ta ta cikin wayar da alamun mamaki. "Ƙwarai kuwa matsala, Aisha ta ba ta amsa. Bata jira ƙawarta ta Salma ta yi magana ba, ta ci gaba da cewa, "Wato Salma, na rasa yadda zan yi da rayuwata, domin ni ma ina buƙatar kulawa." "Kamar yaya kina buƙatar kulawa, Aisha? Mijin naki fa baya kulawa da ke ne?" Salma ta tambaye ta. Ina batun kulawa a nan ƙawata tun ranar da na tare a gidan, to shi kuma tun daga ranar ya sa ƙafa ya bar ƙasar bai dawo ba. Sanin kanki ne kuma ni ma ina da buƙatuwar namiji kamar sauran mata. Ta ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan ta ci gaba da maganarta da cewa, "Na kira mijin nawa a waya akan cewa ya kamata yana bani haƙƙina, sai kawai ya min dariya, sannan ya ce min wai na daɗa haƙuri, hutu ne baya samuwa." Ha ha ha, Salma ta yi dariya ta can ɗaya ɓangaren. "To yanzu me abin yi kenan, ƙawata?" ta tambaya. "Shawara za ki bani mana ƙawata, dan na san ke ba za ki rasa ta cewa ba, dan ni wallahi na ƙagara sosai," Aisha ta ce da ƙawarta da suke wayar tare. "Ai jiran sai mijinki ya kula ki ya zama tsohon yayi a gun irin mu matan manya, don ko ni ko kusa bana damuwa da dan mijina ya yi tafiya, dan da zaran ina buƙata ina da tsohon saurayina, shi nake kirawa ya taya ni kwana," Salma da ke can ɗaya ɓangaren ta faɗa. "To yanzu ya kike ganin ya dace kenan, ƙawata?" Aisha ta tambaya.
Kawai ke ma ki samu wani wanda kike wani kike biyan sa yake biya miki buƙatar ki, kin ga ba ruwanki da daɗewar da mijinki zai yi bai dawo ba, idan yayi tafiya ko da shekara zai yi a can, Salma ta faɗa. Hakan ya yi kyau ƙawata, don wallahi ni ma na fara gajiya da wannan zaman kaɗaici da nake ni kaɗai, don haka zan yi tunani wanda zan samo ni ma ya riƙa ɗebe min kewa kamar ke, don haka sai kin ji ni gobe, Aisha ta ce da ƙawarta ta. Da alama ita ma shaiɗan ya gama yin cinikinsa a kanta. Haka suka yi sallama da ƙawarta ta ajiye wayar, sannan ta koma ta kwanta tana tunane-tunane, da haka har bacci mai nauyi ya kwashe ta, bata farka ba sai ƙarfe 9 na safiya. Can kuwa a gidan Abdul da matarsa Amina, muna nan a zaune muna tunane-tunanen yadda zan yi na ɗan samo mana ɗan abincin da za mu ci. Na dubi Amina da ke zaune ta yi tagumi, da alama yunwa take ji. Na cewa Amina, dole sai haƙuri, don wallahi na rasa abin da zan yi na ɗan samu kuɗin da za mu sayi abincin da za mu ci ma. Ta ɗan da ɗan itacen da nake saran zan je jeji na saro na sayar ma ya ƙare, don jiya ma da ƙyar na samu na ɗan iyo wannan ƙaramin da kika ga na shigo da shi. Ba komai Abdul, Allah zai kawo, don haka ina zuwa, Amina ta faɗa game da tashi ta nufi cikin ɗaki. Bayan ɗan wani lokaci sai ga ta dawo hannunta ɗauke da sarƙarta, tana zuwa ta miƙo min. Na yi saurin dubanta da alamun mamaki, sannan na ce, Amina, me za mu yi da wannan sarƙar taki da kika kawo min? Abdul, ka je ka sayar da ita mu ɗan samu kuɗin da za mu sayi abincin da za mu ci. Haba Amina, wannan sarƙar taki mai kyau za mu siyar? Kuma ke ɗin fa? Na tambaye ta. Kar ka damu, ka je kawai ka sayar da ita, tunda ni na amince da hakan, Amina ta ce tana kallo na. Gaskiya Amina, ba zan iya sayar da sarƙar nan taki ba, don haka ina zuwa. Lokaci guda na tashi gami da ficewa waje. Wani abokina Mubarak da ke zaune a gurin shayin yayansa na yi, bayan mun gaisa na jahi gefe gami da karanta masa matsalar da take damuna, sannan na ƙara da cewa shi yasa na zo gare ka, ka taimaka ka bani bashin shayi da burodi, don ko karyawa ba mu yi ba saboda ƙarancin kuɗi. Haka kuma ka sake ara min kuɗi ko da 200 ne. Abdul, zan baka shayin dai, amma gaskiya ba za ka samu 200n nan ba, don kuwa ba kuɗina ba ne, na yayana ne, kuma sanin kanka ne daga mun tashi yake karɓar kuɗinsa. Don haka ka yi haƙuri, zo dai mu je na zuba maka shayin da bread ɗin. Ka taimaka min Mubarak, na kuma cewa da shi. Gaskiya Abdul, ba za ka samu 200n nan ba, sai dai zan je gun Alhassan mai kayan miya na karanta masa halin da kake ciki, na tabbatar zai ara maka kuɗin har zuwa lokacin da za ka kawo masa. To shi kenan Mubarak, taimaka ka je ka ɗan amso min, na ce da shi. Kar ka damu, bari na gama zuba ma shayin sai na je na karɓo ma. Yana magana sai kawai ya miƙo min shayin gami da burodin da ke hannunsa. Kai tsaye kuma ya wuce gun Alhassan da ke can zaune. Bayan ɗan wani lokaci sai gashi ya nufo inda nake. Tun kafin ya ƙaraso na ce, an dace ko Mubarak? Eh, an dace mana, ya bayar, ai mutumin arziki ne. Sai dai kuma dan Allah da zarar ka samu ka yi ƙoƙari ka kawo masa, Mubarak ya ce da ni lokacin da ya miƙo min 200n. Kash, mai sauraro, mu haɗa kashi na gaba don jin ƙarahin wannan labari wadda Abdulrahim Yusuf Bulangu ya rubuta, ni kuma naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum nake kawo muku. Ku kasance tare da mu a kashi na gaba don jin ƙarashin wannan labari. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.